Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan cututtuka da kuma larurori da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu rabbi za ku ji mu daga ci gaba daga inda muka tsaya bayan kwana 2 mun yi shiru na tsawon kusan kwana 10 domin faɗaɗa ayyukanmu akan bincike da sanin matsaloli da suke damun al'umma. To sai an yi dinga yi ana yi mana uzuri. Sannan kuma kafin mu fara, ina so in yi wa 'yan uwa albishir, musamman waɗanda suke ƙasar Libya. Magani yana ba da wahala wajen aika shi Libya. Da ana aikawa ta jirgi, tun daga zuwan corona muka ɗan samu matsaloli, aka ce an dakatar. So ina mai sanar musu da cewa mun tanadar musu da hanya mafi sauƙi da maganinsu zai isa zuwa gare su, musamman waɗanda suke Libya. Za mu iya aika musu, mun samu kaman wakili kenan a cikin garin Saba'a da yake cikin Libya. To alhamdulillah, dukkan wanda yake Libya za mu iya aika mai magani har zuwa Saba'a. Sauran kuma garuruwan, daga nan ne duk inda mutum yake buƙata sai ya sa a karɓa mishi. Amma waɗanda suke Libya, insha Allahu rabbi za su samu maganinsu a Saba'a kenan, a nan cikin Libya, wanda yake kusan wata babbar jiha ce kuma da take da alaƙa da Nijar kenan. So alhamdulillah, muna so mu ɗanyo ƙarin bayani game da matsalolin nan da muka yi ta magana, wanda mun yi bidiyo wajen 11, wanda wasu sun ce ma har yanzu kalmar istimna'i ba su fahimce ta ba, duk da mun ga comment ɗinku masu tambayoyi. Shine kaman gamsar da kai, ma'ana zan yi shi a wannan yadda za a fahimta, ma'ana waɗanda suke da matsalan cututtuka da yake sabbaba musu, ma'ana cutar gamsar da kai da kai, ma'ana wanda ba su da iyali, wasu kuma suna da iyalin da sauransu. To muna ƙara musu albishirin cewa waɗanda suke ƙasar Libya, a bayan wahala da aka yi ta sha wajen samun saƙo, to yanzu insha Allahu rabbi maganinku za mu iya aika muku magani daga nan zuwa Saba'a da take Libya, insha Allahu rabbi. To daga nan ne duk inda kuke buƙata kuma a garuruwanku ko kuma birane da ƙauyuka da ke Libya, to daga nan ne za a yi ƙoƙarin ya isa duk inda kuke. Amma dai hanya mafi sauƙi magani zai iya isa Libya, musamman ma wannan matsalar da ta damu mutane da suke nahiyar, wayanda suka je neman kuɗi suka samu wayannan matsalolin na gamsar da kai, ma'ana istimna'i kenan. So a yau ina so in yi ƙarin bayani akan matsaloli na biyu da suke ƙara kawo wa namiji rauni ko kuma rashin iya gamsar da iyali. To a nan wajen akwai wata gagarumar matsala wanda ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwa manya-manya da suke sanya namiji rauni, ba zai iya gamsar da iyalansa ba. Sai ka ga ba wai ba matsalar istimna'i ba ne kuma ba sanyi ba ne. Wannan matsalar dai ta zama ruwan dare. Ba komai ba ne, akwai abin da ake kira stress kenan, matsalar yawan gajiya za mu ce, ga waɗanda suke ayyuka sosai ko kuma ba sa samun hutu, ayyuka suka yi musu yawa, so su ma za su samu wannan matsalar, domin ko da yaushe ƙwaƙwalwarsu ba ta da hutu, wayannan mutanen ba za su iya gamsar da iyalinsu ba. Ma'ana yawan gajiya, waɗanda suke ayyuka na gajiya ko rashin hutu, duka za a iya kiran shi da stress da Turanci kenan wannan kalma, cuta ta rashin hutu, saboda ayyuka sun ma mutum yawa, ashkal sun yawa a cikin lamuranka, to wannan ma zai samu rauni wajen iyali. In ma aikin ofis ne, in ma aikin yau da kullum ne, in ma aikin leburanci ne gaba ɗaya. Duk da masu leburanci wani lokaci ana samun su da ƙarfi, kaji wata hikima ta Allah. To wannan duka yana iya yiwuwa saboda ana iya ɗaukan shi, da kuma akwai wanda kuma ba sa haka kuma idan hutu ya yi yawa, ya yi wa mutum yawa, shi ma ba zai iya gamsar da iyalansa ba.
Kun ga abun? Ashe rashin hutu matsala ne, haka hutu yayi maka yawa ma matsala ne ga wayanda, domin idan hutu yayi wa mutum yawa gaba ɗaya, zai kasance jikinsa ba ƙarfi, ba exercise, ba motsa jiki, babu motsa jiki a tattare da shi, shi ma ba zai iya gamsar da iyali ba. To kaga kenan ashe ana son namiji ya kasance tsaka-tsakiya kamar yadda nake, ka kasance kana ɗan nan, kana nan, kana nan, ka kasance mai motsa jikinka, ko da wasu ayyuka ne ko tafiye-tafiye, ɗan zirga-zirga da sauransu, a ce kuma da ƙafa. Ba zai yi ba alhaji ka shiga ko da yaushe kana cikin mota da AC, a ce ba za ka iya gamsar da iyali. Za dai kai sha'awarta ka biya buƙatar ka, amma ta ba za ta biya ba. To wannan kuskure ne sosai, kuma wannan matsala ce babba. To a nan muke ba da shawara a dinga motsa jiki, kuma kar ka motsa jiki kuma ya wuce ka'ida har ya dawo kuma ya illata ka. Duk abin da ya yawa matsala ce, kullum muna sanar da ku. To makasudin dai wannan bidiyon, ina sanar da 'yan uwa wayanda suke ƙasashe faɗin duniya ko ina za mu iya aika musu magani. Sannan kuma waɗanda suke Saudiya su ma su ci gaba da haƙuri, insha Allahu Rabbi muna ta ƙoƙarin buɗe ofis wanda zai kasance saƙonsu zai dinga isa a ko ina insha Allah. Haka waɗanda suke ƙasashe. Sannan ina yi wa kuma 'yan uwa waɗanda suke ƙasar Chad albishirin cewa insha Allahu Rabbi nan da kwana kamar 45 muna sa ran za mu zo su ma. Haka masu buƙatar magunguna, musamman wannan matsala da ta addabi al'umma na istimna'i ko cutar rashin iya gamsar da iyali ko kuma cutar gamsar da kai da kai, to su ma insha Allahu Rabbi muna ƙoƙarin tanadar musu magunguna, za mu je. Haka waɗanda suke Kamarun, in Allah yadda za mu zo ɗaya bayan ɗaya. Su ka Nijar daman ba mu daɗe ba mun ziyarce su insha Allahu Rabbi. Da waɗanda suke abroad haka ƙasashen waje, su ma insha Allahu muna nan muna ta tsare-tsare a hankali yadda za ku magungunan ku zai isa zuwa gare ku cikin farashi mai sauƙi. So alhamdulillah, a nan zan dakata, sai kun je ni a karo na gaba insha Allahu. Masu buƙatar magunguna duk inda kuke, insha Allahu za Malam Abubakar zai iya aika muku magani a faɗin duniya ko ina kuke insha Allahu. Sannan wannan shiri da muke ta yi yadda halittar ɗan adam yake yana nan tafe insha Allahu Rabbi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.